Sunana Lawal Ahmad, kamar yadda kowa ya sani, kuma jarumi ne ni kuma mai shiryawa a wannan masana'anta ta Kannywood.
To, me ra'ayinka game da taron yau da aka yi?
To, alhamdulillahi, wannan taro ba ƙaramin ci gaba ya kawo ba, saboda kusan in ce ana yin tarurruka irin waɗannan na shan ruwa a wannan masana'anta tamu, amma gaskiya iya sani na ba a taɓa yin taro wanda aka ce an haɗa 'yan wannan masana'anta kuma an samu haɗin kai yadda aka zo kuma aka yi sha ruwa, sannan har da wani tagomashi na nasihohi daga babban shehin malaminmu Ibrahim Khalil da ya zo. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne a wannan masana'anta. Lallai wannan abu ya yi kyau, kuma muna fata insha Allahu ya ci gaba da ɗorewa duk shekara a zo a riƙa yin irin wannan taro na shan ruwa da kuma faɗakarwa akan wannan harka tamu ta fim.
A matsayin ku na jarumai a wannan masana'anta, wace irin gudunmawa za ku ba shugabannin ta wajen inganta ta wannan masana'anta?
Eh, dama mu ai ko da yaushe a shirye muke a wurin ba da ainihin gudunmuwa wurin gyara ta da haɓaka ta a cikin wannan masana'anta, kuma a shirye muke da duk irin gudunmuwa da suke buƙata mu ba su domin gyara wannan masana'anta da haɓaka ta. Mu a shirye muke 100% kuma za mu ba da ta insha Allah.
Wato Yusuf Ali sai ce a kira ni. Da na gan shi a masallaci sai nake ta ƙoƙarin gudu dan kada yi min magana, dan na san yawanci malamai sun gan mu suna mana irin sha'anin ku kaza kaza kaza. So da na so ne mutum haka ne, sai wani balarabe ya sake tsaye da ni, ce ga wani can yana kiran. So na gani ya gama da zai, sai na tafi wajensa. Ina zuwa da sallama, assalamu alaikum, irin na abu da sai ce a wannan fim da kuka yi part 1 ya buga part 2 ba, kuma ku dinga fim ɗin gaba ɗaya mana kuna haɗa su. Sai dai mamaki yadda ya mun magana. To da dai mamaki sai ta an gafarta mana, ai ni da ina tunanin ko duk kuna zagin fim kuna cewa kaza, shi yasa ma da gan kwana ba so ga muku zuwa. Sai ce a sai ce bari mu baka wata kissa. Sai kamo wato sai ba da tarihi na manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake zaune da sahabbai, mala'ika Jibril ya zo ya canza ya yi shiga ta wani balarabe, ya zo yana masa tambayoyi akan addini, sahabbai suna ji, yana ba su ansa. So sai ba da misalin wannan wato a hadisi, sai ce in ka duba manzo sallallahu alaihi ya san cewa mala'ika ne ya canza, amma sai yau sahabbai su dan ne dan su ƙari da wani abu. So sai ba ni misalin wani, sai muke cewa malam wannan misalin ya yi daidai da cikin koko.
Kuka ga jiya, kuka ga yau a cikin wannan wasa, kuma alewa irin ta da har yanzu ana ci gaba da damawa da ku. Me ra'ayinka game da wannan taro?
To, ba dai wannan wasa ba, wannan sana'a. To, taro alhamdulillah, taro ne na zumunci, taro ne na ainihin soyayya, na ibada, na ainihin wato son juna. Dole ne a yaba da waɗanda suka shirya abin, suka tsara shi, kuma alhamdulillah kowa ya ga cewa yadda taron ya yi nasara. An zo an faɗi abubuwa wanda suke ilimi ne mai yawa wanda binciken mu a littattafai ba za mu iya gano shi ba, amma an sami malami wanda yake experience malami ya kawo abubuwa masu muhimmanci. To, wannan kenan. Kuma shi cikin azumi kansa a haɗu ɗin a ci abinci, a yi liyafa, gode wa Allah, shi kansa wani abu ne kuma alhamdulillah.
To, wani abu da ya ja hankali a wannan taro shine rashin ganin fuskokin wasu daga cikin manyan jarumai na wannan masana'anta ta Kannywood, wanda wasu na alakantawa da bambancin siyasa da kuma bambancin ra'ayi na shugabanci shi ya kawo wannan rashin bayyana su. Me za ka ce game da haka?
To, a iya sani na, Hausa film industry ba ta da wannan abubuwa na bambancin siyasa. Akasari mukan haɗu uwa ɗaya uba ɗaya, amma dai daga ɗan abin da na sani daga su organizers, sun ƙayyade adadin mutanen da suke so su halarta. Ɗaya kenan. Na biyu, shi kansa ɗakin taron yana da iyaka capacity ɗinsa na wanda za su halarta. To kuma na ƙarshe, ka san ba a taɓa kiran taro an ce 100% kowa ya zo ba. Wannan shine ɗan abin da zan ce.
Na
Kuma taro ya yi kyau, alhamdulillah, an samu abin da ake so.
To, kamar me kuke fatan ganin cewa wannan taro ya haifar, duk da gashi an yi bayanai da jan hankula da kuma irin shawarwari da aka ba ku?
Eh to, abin da muke buƙatar dama taron ya haifar kusan ya fara haifarwa. Me muke nema shine a samu haɗin kai da ci gaba.
Kenan akwai rashin haɗin kai tsakanin ku kenan?
A in an ce a samu, ba ana nufin babu ba, ƙara samu. Akwai haɗin kai amma ba irin yadda ake so ba. Kuma yanayi ne na kowace masana'anta, akwai yadda take fuskantar ƙalubale. To amma dai ana samun ci gaba, sannan kuma a samu haɗin kai. Wannan shine abin da muke so, kuma alhamdulillah ga bisa dukkan alamu abubuwa za su yi kyau.
To, a cikin wannan taro akwai tambaya da kai musamman ta yadda za a ɗabbaka wannan masana'anta, wacce ka ta yi tambaya ta harkar zuba jari a harkar fim. Shin ya kuka ji, kun gamsu da amsa da malam ya bayar?
Sosai kuwa, abin da ya sa na ma yi tambayar kenan, saboda da yawa akwai ɗaya ɗan uwa da ya taɓa yin irin wannan maganar. To amma yanayin bayanin da yi daban, yanayin da suka fuskanta daban. To sai zamana abin ya ci karo da abin na an samu daga mu'amala da mutanen gari, an samu cece kuce. Wannan ne yasa na ƙara buɗe magana saboda malam ya yi bayani yadda mutane za su fahimci abin sosai.
To, kamar me malam ya ce maka saboda masu sauraro?
To malam abin da ya ce ya nuna cewa yana da kyau, ya halatta duk wani abu da ya shafi na addinin Musulunci, idan an tara kuɗi a baitul mali ko na zakka ko wani abu, za a iya ɗauka a yi aikin al'umma ɓangaren addinin Musulunci. Saɓanin kuma yadda su mutane suka yi dinga atakin da magana, suka dinga jefo maganar a wani ɓangare yadda suka fahimta. Wannan shine, alhamdulillah.
Ji ra'ayin ki kan wannan taro.
Assalamu alaikum.
Ba a ce action ba.
Ai ta kaka musan dariya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Wannan taro gaskiya na ji daɗin sa sosai sosai, saboda an yi lecture ne tsakanin malamai, ko in ce ra'ayin malamai da Kannywood. So an wayar mana da kai akan wasu abubuwa da yawa. Mun ji daɗi kuma mun fahimta, kuma muna fatan inda gyara za mu gyara, in kuma daidai muke za mu ci gaba da ɗora akan daidai.
To, a harkar masana'antar Kannywood, mata ku kuka fi shan suka ko yabo wani lokacin, amma suka tafi yawa, musamman yadda ake cewa wasu abubuwa da ake abin, musamman wajen rawa da ake kalubalantar ku. Shin ta wace hanya wannan makala da aka gabatar za ta ƙara muku ƙaimi wajen ganin cewa an ƙara kiyayewa tare da kuma wayar da kan mutane su fahimci abin da kuke na faɗakarwa ne?
An yi ma malam tambaya kan cewa ya halatta mata su fim da sauransu, ya ce ya halatta mata su fim, amma abu ɗaya ne da yake kalubalanta akai, shine yin rawa da waƙa. To ina so mutane su gane cewa ya rawa da waƙa, kalangu ko al'adan Hausawa ne. Dan in ba zan manta ba, in da muke karanta 'yan labarai, za a ce da daddare za a fito a yi gada. So ai mai kalangu ya buga da daddare ko 'yan gada su zo a yi gada. Saboda haka ɗabi'ar Hausawa ce wannan, amma al'adar su kai, sorry ko to al'adar Hausawa ne, amma kuma ba yanda muke yi a cikin fulawa da sauransu irin na Indiyawa ba. Ya kamata a ce mun daura akan wannan kalangun a kawo stories da yawa. To amma abin da nake so mutane su gane shine labaran namu ne suke da muna buƙatar sa hannun gwamnati da sa hannun masu kuɗi a cikin wannan harkar, saboda mu samu mu rinka fito da labarai irin na al'adun Hausawa. Al'adun Hausa yana buƙatar wani abu, yana buƙatar a maka film village, yana buƙatar a baka wasu abubuwa, ba irin waɗannan gidaje na zamani ba. Ana buƙatar gidaje na da wanda yanzu babu su, sai an yi su a wannan film village din. To an zo za a yi film village, an taso da magana da sauransu, irin wannan stories din ba za su yiwu ba. Dole sai mu riƙa copy copy, sai an taimaka mana, an haɗa ƙarfi da ƙarfe, gwamnati ta shigo harkar, masu kuɗi su shigo harkar, a samu a tallafa mana saboda mu samu mu riƙa wannan fina-finan na al'adu.
Shin malamai sun yi kuka da kun ki ku ba su gudunmawa lokacin da aka fito da zancen Film Village, sun nemi ya tabbata, ku kuma ba ku yi wannan kataɓus a ciki ba. Me yasa haka ne?
Gaskiya in ba zan manta ba, kamar jama'a da suka yi suka da yawa, malamai ma sun wa'azi, sun suka, sun ce za a ba mu dama abin da ake yi a gyara. Kuma mu da abin da muka so malamai su yi mana, a zauna da mu, a yi magana da mu, a ce za ku gyara kaza, za ku gyara kaza, za ku gyara kaza, sai mu ce to eh, za mu gyara. Kuma ni a tunanina ina kamar idan an yi wa Kano Film Village, an daga martaba Kano, saboda film village babu ko ina, Kano ne ake da film village a arewa. Idan aka yi ma Kano, an daga martaba Kano. Idan an sauka an bar Kano, Kano ta ci gaba da wannan. Kuma su suna ganin kamar yan film aka yi, ba yan film aka yi ba, the whole Kano ita aka taimaka aka yi ma wannan abin.
To kafin a yi film village, ai akwai gidaje waɗanda suke za a iya zuwa a gudanar da irin waɗannan fina-finai. Me yasa ba ku yi, sai dai ku tafi waje tsaftatacce ku dinga gudanar da harkar fina-finan a wajen?
Saboda stories ɗin ne suke zuwa a haka.
Ina nufin labarin da yake zuwa a bai neman gidan da bashi da tsafta sai tsaftace, saboda irin gidan da bai tsafta, irin gidan al'ada na gargajiya, zai wahala ka same shi yanzu a cikin Kanan nan idan ba gidan sarki ka shiga ba, which ina tunanin gidan sarki kuma kafin Sunusi Lamido ya hau, bayan Sunusi Lamido ya yi modernizing da yawa gurare da yawa. So
Akwai takwarorin yan fina-finai na kamar zan ce yan kudancin Najeriya, su za ki ga da al'adunsu suke fina-finai. Me yasa kuma ba kusan koyi da su wajen gudanar da fina-finan ku?
Yallaɓai mai tambaya, ina tunanin ba za a ce mai koyi da 'yan kudu ba, sai dai su koyi da mu, saboda Bahaushe ya fi kowa al'ada, ya fi kowa tarihi tarihin abu. 'Yan kudu idan ka ɗauke su, an ce wai an ce abin Inyamurai kawai shine wannan, me yake da suna, wannan sarki ne, ko ina in kana da kuɗi za a baka wannan sarautar chief chief waye dan wannan abin nasu ne kawai. Amma shi Bahaushe yana da abubuwa da yawa irin wannan. To amma su suna samun, ina zuwa, su da ƙauyensu za su je a ba su, suna samun tallafi a gurin masu kuɗi, suna samun tallafi a gurin 'yan ƙauye da sauransu su yi. To mu in mun zo da stories din mun ce a tallafa mana, ba a tallafa mana, saboda ana ganin mu an yi outcasting din mu. Idan kana fim sai a ce mace, a ce karuwa ce. In an zo auren ka a ki auren ka, mutane su riƙa cewa sun yi outlining ɗinmu, sun yi outcasting ɗinmu, sun mai da mu wasu iri.
Muna godiya. How you are drilling.
Tambaya ta ita ce, da Allah, Islamically, a addinin Musulunci, ya halatta mace ta yi harkar fim ko bai halatta ba?